Kirki ga hankali.
Ai sosai.
Yarinya yar baiwa.
Salamu alaikum.
Oi, a a ka gani la ka ga yarinya.
Amin wa alaikum salam.
My Salma, my baby.
Eh mana. An babanta.
Lalle jini ba wasa ba.
Haka ne.
A'a.
A'a.
Ikon Allah, jini ba wasa ba.
Ai inna, Salma haka take, yanda yake san mamanta, ba ta son mutane. Kiwar tsiya ce da ita.
A'a, ai yadda ka ganta tana wannan abin nata na kin mutane ta riƙa yankemewa, haka uwarta ta yi, mahaifiyarta.
Sosai, sosai.
Nadiya ba haka tai tana yarinya, ka tana furo ba ta yadda daga babanta sai mamanta.
In haka in ya so haka yake, haka ne, ba ta da kowa sai daga baya. Haka ne.
To ita ma gata nan ta yi gado.
Gaskiya ne, to ai baba ba laifina ba ne.
To, laifin waye kenan?
Prof, ka manta ga wacce bata bashi hanya ba, bata nuna masa hanya ba, bata bashi dama ba. Ai laifin Nadiya ne.
Gaskiya ne. To,
Ga yarinya ma ta yi ƙoƙari yanzu in kai wannan ma dubi da irin rigimar da take bata sake ta da
ai, so da take ta yi da amma tana ganin sa ta zumbur ta je ta same shi. Ya yi kyau, ya iyalin naka?
Suna nan lafiya ƙalau, lafiya lau. Eh, ni zan koma.
To ba komai, to shikenan. A gaida iyalin.
To ku sauka lafiya.
Sauka lafiya, gaida iyalin. To ni gara mu je, ina gara mu je in dan shirya in zo in fita.
Na'am. Prof, wani shiri kuma za ka sake ka ce wani saurayi?
To a yau addu'a ma mutum ya addu'a ai wani abu ne.
A sai ka fita wani kwalliya duk wannan.
Eh, ayi addu'a, ayi addu'a dan lafin da za a yi, Allah ya ba da sa'a.
Eh to haka ne.
To ai duk ba za mu yadda ba mu yadda su ba.
Ai ban A dama ai na ɗauka wani shirin za ka sake ce duk wannan kwalliyar.
A'a, yau a to yau ai wannan an riga an kammala insha Allah.
Aure dai ka gama shi dai ce dai. La kyauta.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Nadiya, wannan kaɗai ya ishe ki ishara. Ina so ki sani cewa tun gini tun zane. Tun yarinyar nan tana tsimma, ta buɗe ido, bata san ki a matsayin mahaifiyarta ba. Ta ya kike tunanin rana ɗaya sama taka kawai ki zo ki ce ke ce mahaifiyarta? Wannan shine kuskuren da kuka aikata ki da iyayenki. Kuma ina so ki sani, gaba ai tafi baya yawa.
I'm so sorry.
You are so sorry. Kuka ko? Ai tukunna ma. Dan kaɗan kika gani.
Yanayin rayuwa. Rannan can gidan saka aiko a san musu wai a wannan zai.
Eh.
Na ce bari sai na Prof.
Hajiya Dudu, ya kamata ki bi yarinya nan ki je ki consoling ɗinta ko ki kwanta mata da hankali. Ina jin tana cikin wani damuwa.
Ni ko a gani na yale ta kurin, Prof. Ka san wani lokaci idan mutum yana cikin yanayin zafi, to kakan saurara mishi kaɗan bashi dama sai ya sauka.
Haka. To,
Eh, ƙyale ta kurin, in ta sauka ta huce, ƙila ma da kanta sai ta magantu.
to shikenan.
Na saurare ta in an jima.
To wannan ba damuwa.
Ina wuni Ɗanladi?
Lafiya ƙalau Sadiya. Ya kuma yaran? Yaya jikin Maryam?
Jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Dama zuwa ne in duba an ga ya jikin nata. To, ga wannan Sadiya, ko da wani abu zai taso a yi amfani da shi.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
Amin, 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 amin. Ya kuma batun kayan abincin naku?
Abinci kan bai ƙare ba, akwai saura ya mafi rabi.
Wato masha Allah, masha Allah. Duk da haka dai za a kawo kayan abincin kamar yadda aka saba.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka. Wannan ɗawainiya da kake da mu, Allah ya saka maka da alkhairi.
Kin ganki ko? Ke duk sanda na zo gidan nan Sadiya sai ki ta koke koke. Dan Allah ki daina. Haba Sadiya. Yaya batun Idin? Ni ina ta kiransa har yanzu ban same shi ba. Ban sani ba ko ki ya kirawo ki.
Har yanzu bai kira ba, amma na ji jiya Bishiro ya dawo gida, dama tare suka tafi yawon neman kuɗin. Na je jiya da daddare ban same shi ba, amma da yau nake so insha Allah in ƙara komawa.
To, yanzu kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ba sai kin je ba. Kin ji ko? Ni zan je in same sa. Eh, ke ki tsaki kula da 'ya'yanki. Kin ji? To, ni zan wuce.
To shi kenan, na gode.
Amin, amin. Insha Allah duk abin da ake ciki, in na dawo zan sanar da ki.
To Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin Sadiya.
Wai ɗazu Aliyu wata magana ne ya gaya miki ne na ganki haka?
Mommy, wai da gaske ne Salma ba za ta saba da ni ba, ba za ta shaƙu da ni ba tunda ban zauna na kula da ita ba?
Shi Aliyu ne ya gaya miki haka?
Shi ne ce wai ba za ta shaƙu da ni ba kamar yadda ta shaƙu da matarsa. Sannan ba za ta saba da ni ba kamar yadda ta saba da matarsa. Saboda ba ni na zauna na kula da ita ba tun lokacin da take ƙarama.
To, kusan haka an ce tun ran gini, tun ran zane. Shi yaro inda ya tashi ya saba da shi ya gan shi a gurin, to ai su yake ɗauka mahaifansa. Don haka kika ga jiya Salma ta dame mu da kuka, ta kasa samun nutsuwa 'yan nan. Ita a tunaninta an raba ta da iyayenta, an kawo ta gurin da bata saba ba, bata kuma san su ba. Kin gani? Sai dai biki makara ba Nadiya. A hankali zaki saba da ita. Ki ja ta a jikinki har ma ta fuskanci ke ce mahaifiyarta.
Yanzu Salma za ta shaƙu da ni yadda ta shaƙu da Madina?
Ito, ba miki alƙawari ba, amma dai janta a jikin nan da zaki rinƙa yi, da abin da take so, da abin da kayan wasa ne, kayan ciye-ciye ne, ko menene ki rinƙa siya, kina kai mata kuma kina janta a jiki, sai ta fuskanci ke wace ce ita a gurinta ko? Sannan Nadiya ki kula sosai da makin san Jiniyo fa, shi ma fa yana iyakacin ƙoƙarinsa, yana wahala.
Wahala kuma Hajiya?
Wahala mana Nadiya. Jiniyo yana cikin fargaba da tashin hankali. Shi tsananin tunaninsa yanzu da tsananin san da yake miki, gani yake yanzu alaƙar ki da Salma ta yi kusanci da Aliyu, saboda haka yake gudu lalacewa fa aurenku. Kin ga ko yana cikin fargaba. Saboda haka sai kin yi taka tsantsan ke ma da kanki. Kin ji ko? Ki kula. Saboda ni kaina ina tausayin Jiniyo, ko ba haka bane?
Wallahi Ɗanladi nake faɗa maka. Tun da muka shiga Legas, Idi ya haɗu da wasu abokanai suka ɗanɗana masa wata harka wai ita ta faleti, wai ana samun kuɗi a Kwatano. Ba yadda ban yi da shi ba kar ya bi su. Ka san Idi da kafiya, wallahi ya dage sai ya bi su.
Ya salam, ya salam. Yanzu Bishiru, dan Allah, ta yaya yanzu za mu sami Idi ko da a Kwatanan ne?
Ito, akwai wasu abokanai na da suke can Kwatano. Insha Allah zan yi ƙoƙari In sa a turo min ko da lambar wani daga can ne sai ya bincika mana.
To, dan Allah kai ƙoƙari. Kana ji na? Duk yanda za a yi kai a samu ko da lambar ne a samu. Idan ma an samu lamba, ni za ka iya bani lamba sai in kira su.
Ai ni duk tunanina ma wallahi na ɗauka yana kiran ku a waya ko kuma kuna waya da shi.
Ai kullum nakan kira shi a waya a koda yaushe, amma wai sa aka shi. To kuma kaga halin da ake ciki. Ina cikin damuwa, iyalinsa na cikin damuwa. Da Allah kai ƙoƙari sosai.
Insha Allah, in Allah ya so ya yarda.
Yawwa, kai ƙoƙari. Okay, to shi.
ST,
Ya aka yi?
dan Allah so nake ka tashi ka shirya ka raka ni gidansa Aliyu.
Me za mu yi a can?
Ina so ne in je in roƙe shi ya bani Salma for this weekend, ina so mu tafi outing. Kaga lokacin da ta zo ba mu samu lokaci da ita ba.
Gaskiya ba zan je ba. Saboda gaskiya zuwan nan nawa zai iya jawo raini ya shiga tsakanina da shi. In fact, kina wani cewa ma mu fita outing da Salma. Na ga ba ni ne mahaifin yarinyar nan ba.
Yanzu na tabbatar da abin da nake zargi a kanka. Wato saboda ba 'yarka ba ce shi sa ba za ka raka ni in ɗauke ta ba. To kar ka manta, saboda 'yata na zo ƙasar nan kuma ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da ita ba.
Bismillah. Sannu da zuwa.
Ai da kin ma bashi tun da bata nan.
Ok, dan ita kika zo kenan.
Kin ga. Ga wannan. Chocolates ne da sauran abubuwa na kawo mata.
A a a a. Gaskiya in dai kamata za a bi wannan abun ba ne kamata in bata ba. Ke kamata ki bata hand to hand saboda na lura duk abin da ke ciki favorite ɗinta ne, don haka ke za ki bata saboda a ƙara samun shaƙuwa tsakaninki da ita.
Kar ki damu. Shi Aliyu fa?
Sun fita, amma kafin ki tafi ina ga za su iya su dawo insha Allah.
Na so a ce na gan shi, saboda akwai wata alfarmar da nake so in roƙa a gurinsa. Duk da na san irin san da yake wa Ummu Salama a ransa.
Tabbas yana son Ummu Salama sosai. Amma ki tambaye shi ki gani, maybe in Allah ya sa kina da rabo a dace.
Shikenan to. Bara in jira.
To ki jira shi. In sa miki ruwan ba?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Alaikum salam.
Ha.
Har kun dawo? Ta ma yi bacci kenan.
Sannu da zuwa, bibi.
Yawwa.
Kaga zan tafi ta. Bismillahirrahmanirrahim. Bari in shiga da ita ciki in kwantar da ita.
Ba damuwa. Baby,
Kinga. Nadia, ya kamata ba ki gane cewa nan ba gidanki ba ne, gidan Madina ne. Sannan kuma ki daina kirana da baby, dan ni ba bebinki ba ne ba. And kan na sake ji kin ƙara kirana da wannan sunan a falon matata. Do you get it?
ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Ni kaina ban san sunan yana fitowa daga bakina haka ba. Kuma in dai Madina ne, na san za ta fahimce ni.
Me ke tafa da ke?
So nake yi don Allah ka bani baby mai weekend da ita because ina so mu fita outing.
Nadiya, ba zai yiwu ba. Babu inda za ki je da ita.
Amma baby, me yasa?
Kar fa ki manta. The last time da kika ɗauki yarinyar nan kika tafi da ita, firgita ta dinga yi, kuma har yanzu ba ta daina firgita ba. So, ba zan bari a ƙara fitan min da 'ya ba daga cikin wannan gida. Idan har kina so ki ganta ko ki wasa da ita, to iya a cikin gidana za a yi. Amma ban yadda a fitan min da 'ya waje ba ko a kai ta wani guri ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magungunan musulunci Darushafa AA Fulani Gani ya Koriji. Allah cikin ikonsa an jima ba a ji ɗuriyar wannan cibiyar.
Mun je ƙasashen waje domin ƙaro ilimi akan wannan harka tamu ta ba da maganin gargajiya. Yanzu kuma Allah ya dawo da mu cikin ƙasarmu ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani dai, muna cikin garin Gombe, nan Barunde area, wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene, za a tarar da wannan cibiya ta Darul Shifa AA Fulani. Sannan kuma muna nan cikin garin Birnin Kebbi, nan Badariya, gaba da gidan Bello Custom. In ka zo nan kafin ka je na Daniya, insha Allahu in ka shiga ta hannun dama, ta hannun hagu za ka tarar da wannan cibiya ta Darul Shifa. Sannan muna cikin garin Minna, muna kuma cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, muna Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Sannan mun buɗe ofis ɗinmu cikin garin Kusuri, mun kuma buɗe sabon ofis ɗinmu cikin garin Birtuwa, duk dai a cikin ƙasar Cameroon. Sannan kuma muna yi wa al'ummar Najeriya kuma al'ummar duniya da cewa duk inda kake a faɗin duniyar nan za mu tura maka saƙon magani ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu magani zai ise ka. Kuma kowane irin matsala, ina masu fama da ɓangaren ido, wanda ido in ba a gani jijiyar in dai bata mutu ba, insha Allahu ko da an kai shekara nawa za mu ɗora mutum akan magani da yardan Allah kuma za a cimma nasara. Ina masu fama da ɓangaren farfaɗiya, masu fama da ɓangaren rashin aure ko kuma rashin haihuwa ko kuma ɓangaren kasuwanci baya tafiya kan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren aikata istimina'i, masu fama da ɓangaren ƙanƙancewa mazaƙuta, ƙarancin maniyyi wanda ke kawo matsalan haihuwa, insha Allah muna ɗora su akan magani kuma za a cimma nasara. Musamman dai matsalan ido, in dai idonka bai jijiyar idon ka je asibiti ba su ce ma jijiyar ta lalace ba, insha Allahu za mu ɗora ka akan magani kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci za ka cimma nasara. Ummaatoore birniwol duniya, mi homni on, mi saani on, mi waɗani on hayru. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde fuu, non ngondi be Docteur Isa Abubakar AA Fulani. Ɗum goɗɗo Nigeria, o ɗon mari leɗɗeeji gargajiya, leɗɗeeji feere-feere. Min ɗon wanca haa ngal côté Cameroon, côté Tchad, côté Gabon. Ummaatoore birniwol Sénégal min saani on, birniwol Mali min saani on, birniwol Niger min saani on, birniwol Côte d'Ivoire. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde haa duniya ɗo fuu, mi waɗani on hayru, mi saani on, mi yelani on bo. To on ɗon mari ɓilla, on ɗon mari saɗirmaaji mooɗon, foti on ɗaɓɓita min to Allah munyi. On ɗon lara limorooji amin ɗon saala, foti on ƴewna min be bawɗe Allah to Allah munyi en naftotiray. ‘Yan uwa, kar ku ce kun yi, kun yi, kun gaji, ba a gajiya da neman taimako.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman bene, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Subhanallahi. Subhanallahi. Menene haka, Nadiya? Habba Nadiya, habba Nadiya. Ki haƙuri, ki haƙuri don Allah don Annabi. Shi rayuwar nan da kike gani ko sai ka yi haƙuri. Ki haƙuri don Allah don Annabi Nadiya, kar wani ciwon ya zo ya shige ki, in shiga uku. Habba tawan.
Me ya zafi? Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Kuma ki miƙa lamarin ki gurin Allah. Allah yana sanar da komai. Ki addu'a Allah ya shiga lamarin, kin ji ko? Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi, kin ji ko? Hmm? Allah yana ta jaraba ki kuma ba za ki ƙoƙari ki cinye jaraba ba. A Nadiya, ki yi haƙuri, share hawayenki. Share. Kin ji ko? Share, ba komai. Komai yana tattare da sauƙi. Share. Hmm? Yi haƙuri, gyara ɗan kwalinki. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Kar ki damu. Kuka? A'a. Ai ba na son ga kukanki. Kar ki ƙara.
Da cewa zan yi ket. Take.
To, na gode.
Jire ma hula?
Cire. Thank you.
Sanda zuwa. Da ban samu na ma sanda zuwa ba.
Madina.
Na'am, Habibi na.
Wallahi na rasa yanda zan yi da Nadiya. Duk ta bi ta uzura mu.
Habibi, kai wa Nadiya uzuri. Ka san ƙwazonci irin na uwa. Maybe ba a sanar take yin abin da take yi ba. Na tabbatar yau ka ɓata wa Nadiya rai. Tunda take zuwa na gidan nan bata taɓa tafiya ba ta yi min sallama ba.
Madina, ni fa ban yadda Nadiya ta dinga zuwa gidan nan tana ɗaukar min Salama tana fita da ita ba. Ko da ma yarinya tana so, balle na san ba ta so.
Haƙuri za ka yi, Habibi. Ka bar ta da shaƙu da yarinyanta. Ni na ga ma Nadiyan ba komawa za ta yi London ba. In ta koma ba shi kenan ba, dan Allah dan Annabi Habibi ka kawar da idonka. Ba fa a shiga tsakanin ya da uwa.
Ni fa ina zargin Nadiya ta dawo daga London ne domin ta ɗauki Salama ta tafi da ita. Kuma ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan taɓa bari hakan ta faru ba.
Habibi, zato kake yi ko? Amma dai ka san shi zato zunubi ne. Ko da ya kasance gaskiya. Dan haka ka cire wannan abun a ranka, insha Allah ba zai faru ba. Dan Allah ka bari su shaƙu da 'yan nan.
Madina, ban yadda Nadiya ta shigo cikin gidan nan ta ɗauka min Salama ta fita da ita ba, in dai har ba da izini na ba.
To normal, na yadda da wannan sharaɗin naka. Amma dai ta zo ka bar ta ta dinga zuwa tana ganin yarinyanta. Ka amince?
In dai don wannan ne, ai babu komai.
Thank you. To, me ka yi da kallo na?
To me yasa baran kalle kyakkyawar fuskar ki ba? Hmm? In ban kalle ki ba zan kalla to?
Madina mana.
To ai ga Madina a gabana ina kallon ta.
Ba Madina kake kallo ba, wannan maman Salma kake kallo.
To dama wace ce maman Umma Salama? Ai Madina ita ce maman Umma Salama.
Yanzu ma ka dawo wani Madina kake faɗa mun ko?
Dan bana fato shikenan Habibti.
Ba na so ka riƙe kayan ka Madina kuma ni ma yaya.
To ki haƙuri. Yau kuma haƙurin na ne ba za a karɓa ba?
Ni gana ta sa ina rashin kunya. Habibi, anya kwalliyar nan taka ba ta yawa ba?
Tsoron da kike yi bayan ki riga kin yi kane kane da zuciyata.
Ka dai yi shiru, ka daina faɗa kar a ji ka.
Au, ba ki yarda ba?
Na yarda. Yanzu ya magana da muka da kai jiya da daddare.
Kin ga, na ji kuma na amince. Amma kuma ku fita tare, sannan kuma ki sa ido a kanta saboda ban yarda da Nadiya ba.
Thank you, Habibi na kai, I love you. I love you, Fanati.
I love you too.
Ki zo in sa.
Yawwa. Yawwa, my Madina, Habibtina. Okay.
Ka yi kyau da yawa.
Allah ko?
Don Allah ka fasa fita.
In ban fita ba me za mu ci?
Na haƙura da abinci, mu ci biredi.
Ana kira na waya, barin daga.
Okay.
Ah, salamu alaikum.
Ɗanladi.
Bishiru, ya akai?
Ashe Idi ba shi da lafiya. Wallahi shi yasa aka ji shi shiru. Ba waya ba aike.
Subhanallah. Subhanallah.
Ɗazu ni ma na samu wayar wani daga can wanda suke tare da shi. Ya kira ni yake sanar muni. Wallahi rashin kuɗin da za a dawo da shi shine ma wallahi ya sa ba a dawo da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So amma yanzu Bishiru, ya za a kawo shi gida kenan?
Eh to, ya ce in dai za a ba da kuɗi, za a tura mai kuɗin mota, shi zai dawo da shi har gida.
To ka san me za a yi? Don Allah ka gaggawa kiran shi a waya yanzu, ka tambaye shi nawa ne zai isa a dawo da shi gida. Sai ka kira ni ka gaya min in tura kuɗin. Da Allah yanzu yanzu.
To shikenan.
Habibi? Lafiya?
Idi ne ba lafiya.
Ai Idi.
Amini na ne kuma abokina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina za ka je?
Na da zan zo same ki kawai mai magana na dawo.
Tam shi kenan. Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya kare ka. Allah ya baka abin da ka fita nema.
Hello?
Hello, Nadia.
Kina lafiya, Madina?
Wala lafiya ƙalau. Dama na kira ki in faɗa miki cewar yaya ya amince, amma dai ya ce sai dan idan tare za mu je.
Perfect. Ni ma kin ga you keep me company because Junior ya ce ba zai je ba.
Tam shi kenan. Babu komai, sai mu shirya mu tafi ɗin.
Okay, to I'll be on my way.
To. Tom, Nadia, mun gode, Allah saka da alkhairi, bara mu shiga ciki.
Babu komai. Love you.
Kice mata I love you.
I love you.
To bari mu je.
To yayi kyau. Na gode sosai. Bestie, What is wrong?
Daga ina kike?
Oh, mun fita outing ne ni da Beauty. Wani abin ne ya faru?
Eh, ina so na tuna miki abin da kika manta ne. Next week Monday za mu koma London. Don haka sai ki fara shiri tun yanzu.
To ai ina ga kaman ya kamata mu extending time ɗin because ni I'm not ready.
You're not ready? A to ni gaskiya da ke ganin nan ko awa ɗaya ba zan kuma ƙarawa Najeriya ba. Kuma ma ni na fahimci wani abu guda ɗaya. Kamar ba kawai Salma kika zo gani ba. Kamar kin zo ganin Aliyu ne. In dai Aliyu ne kuma ki je ki aure shi. Ni dai I'm going back to London.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke badawa a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirin ku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, Ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigeria Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata, wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye da katafar cibiya na fuka magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area wanda daidai kasuwar Barunde nan saman Beni za a tarar da Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Gidan warkar da cututtuka kowane iri da yardan Ubangiji. Dukkan wata jinya, dukkan wata larura, duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura maka sako ko a ina kake, ko ba Najeriya ba, muna da wakilai kuma a ƙasar Cameroon. Dukkan wata matsala, dukkan wata jinya ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Na masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, na masu fama da farfadiya kasuwa ko kuma bayan gida ko kuma cikin gidan biki, cututtuka da dama lokaci ba zai ba mu daman fayyace su muku cututtukan ba. Idan kuna da matsala, kuna da larura dai, ku yi yaƙini, ku yarda da cewa ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wataala. Na masu ɓangaren fama da ɓangaren hawan jini, na masu fama da ɓangaren diabetic, masu fama da ɓangaren HIV, masu fama da ɓangaren ulcer, sikila, sammu,
Ciwon daji, basir, ɓangaren ƙarfin maza, ɓangaren al'ada, cututtuka da dama. Ina masu fama da ɓangaren aure, zaga mace namiji zai zo yana neman ta, in ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba, sai can sai gaba ya ƙara dawowa. Duka ana taimakawa da yardan Ubangiji. Cututtuka da dama, yan uwa, idan kuna da matsala ku tuntuɓi lambobin wayan mu. Mutanen garin Kamaru muna nan Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Najeriya muna nan Gombe, Birnin Kebbi, Mina, Jigawa. Kuma duk inda kai a faɗin Najeriya muna iya tura muku saƙon magani, ɓangaren caji, ɓangaren gaban, insha Allah muna iya tura muku saƙon magani da yardan Ubangiji. Duk inda kuke, kar ku je da kunyi kunyi kun gaji, ba a gajiya da taimako, kuma ku sa ran ku ba mai yayi cutan sai Allah subhanahu wataala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, don an bincika an kuma an tabbatar da cewa wannan maganin yana yi kowane irin matsala ne. Kar kai shakka, ka sa ranka ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Ina masu fama da ɓangaren ido, ko da idon baya gani, in dai jijiyar idon bai mutu ba, kun tabbatar kun je asibiti jijiyar idon ba su ce muku ya mutu, to insha Allah za a ɗaura ku akan magani cikin ƙanƙanin lokaci kuma za a samu nasara da yardan Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amarya, kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki?
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana.
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kira mai farar kafa ba da.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!